To fa, gwamnatin ƙasar Nijar za ta hana yin bara a cikin ƙasar ta Nijar, domin kuwa a yanzu haka ta ayyana wannan bara da ake yi a cikin ƙasar ta Nijar ba babu bace ba, kawai ana son ɓata wa ƙasar suna ne. Inda suka bayyana cewa ai yanzu lokaci ne na damuna wanda ya kamata a ce in dai tabbas babu abincin ne, kamata ya a ce an koma gida an je an yi noma. A yanzu haka muna da cikakken bidiyo wanda za mu saka muku a cikin wani tasha tamu domin jin yadda ta kasance a tattare da lamarin. Domin kuwa ƙasar ta Nijar ta ayyana wasu dokoki masu tsauri akan duk wanda aka kama yana aikata wannan bara. Da farko dai za a kama shi, za a mai hoto kamar yadda ake yi wa masu aikata manyan laifuka a ajiye. In aka kama ka karo na biyu kuma, za ka fuskanci hukunci a ƙarƙashin jagorancin ƙasar gabaki ɗaya. Amma kafin mu saka maka bidiyon ka ji yadda za ta kasance, mai sauraro, don Allah in dai wannan shine ƙofar shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, to ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya kuma ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Bari mu saka muku bidiyo domin jin cikakken jawabi daga bakin wakilan da aka naɗa su sanar da al'umma abin da ke faru.
Ya sake rawa sake ta kai. Muna cikin refondation, amma akwai yar cuta wadda kenan ke bata ma ƙasa suna, shine almajirai masu yin bara. Wannan ya zama mu Niger kama gyambo. Bai yiwuwa ne kullum mutane in kun ka diba cikin garin Yamai, da yara da ƙanana da manyan mutane lahiyar su lumi mai yawa su zo suna sana'ar bara. Ba alheri ce ba, kuma ba ta ka alheri cikin ƙasa. Ballantana yanzu cikin damana mutane zo suna bara da ƙarin su. Ya kamata a ce sun je gida sun yi noma. Kuma mahi yawa duka yara ƙanana ne, su ma uwayensu shi ne ake cema nasara ga cema démission. Bai cancanta ba irin wanga abubuwa da ake. Shi ne an ka ba mu umarni, an ka ce yanzu wannan abu ya yawa, don ka in an ka bar shi dan wake guda ke bata iri, to mu irin yawa gare mu so shi bata mana. Don dole ne an ka ce yanzu waɗannan mutane a yaye su, a maida su gidajensu, maida su za a yi gida. Kuma daga rana wata yau an kama abin ga sun zama to kamar dai farauta ta samu riƙa yi ta almajirai, tunda mutane mun lura abin da suke yi ba dan Allah ne ake yin shi ba. Eh, lalle in mutum miskini ne ana so a taimaka mishi, to kowa ai ya san miskini wajen shi. Don shi yasa an ka ba mu umarni, an ka ce a maida su gidajensu, kuma daga can za a tsaida su, a dakanta su, kamar gouverneur, kamar préfet, kamar maire, su diba su gani yadda za a yi a dan shirya su, a samu famikin su, a damƙa su ga su, a ce kar su dawo. Dan in sun ka dawo Yamai, in an ka kama su, tun da yanzu za mu yi musu kamar abin da ake ma mugayen mutane, a ɗauki foto, a ɗauki empreinte, a san su wane ne. In ka sake dawowa kenan ka kuka da kanka, sa a ɗauke ka a kai ka cikin gonaki kai noma. Tun da muna nan muna Grand Barrage Niger. Don ka shi ne za a yi a ɗauka a mai da mutane su je su yi aiki, su yi unhwani. Ba kamar aikin ta kwamula ne wanda mun kana nasaru, a wanga aiki ne wanda zai unhwanin ƙasa shi ma shi.
To kun dai ji matakin da gwamnatin ƙasar ta Nijar za ta ɗauka akan waɗannan masu bara da ake zargin su ne suke kawo wani cikas a faɗin ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Wannan mataki da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ayyana za ta ɗauke shi, to shine matakin da za a ɗauka tattare da masu yin wannan bara a cikin ƙasar ta Nijar. Domin kuwa an yi jawabi gashi nan mai inganci a tattare da lamarin, domin kowa ya tabbatar da cewa wannan aiki da aka ɗauko gyara ne, sannan kuma ba ɓarna ba. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wani rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna amfani da duk sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode sosai da sosai.